Rayuwa Top TV, tashar al'umma, ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Wani labari ya bayyana cewa a yanzu-yanzun nan dai muke samun wani rahoto daga majiya mai ƙarfi. Ƙasar Nijar an shiga matsanancin rashin wutar lantarki tun bayan biyo bayan juyin mulkin dai da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum, wanda a yanzu ƙasar Nijar ɗin ƙasashe da dama suna janye tallafinsu daga ƙasar ta Nijar, daga masana'antun ƙasar ta Nijar. A yanzu dai rashin wutar lantarkin ƙasar ta Nijar ya jawo taɓarɓarewar kasuwanci a ƙasar ta Nijar. Biyo bayan dai juyin mulkin da sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ya jawo cewa ƙasar Najeriya ta yanke duk wasu alaƙoƙinta da suke ƙasar ta Nijar da yanke wutar lantarkin da ƙasar Najeriya take kai wa ƙasar ta Nijar. Da kuma ƙara bayyana mata kan cewa ita a yanzu ta yanke duk wasu alaƙoƙinta da jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Dan dai tun biyo bayan dai yadda hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka ta yi wa ƙasar ta Nijar umarni da kan cewa da ta gaggauta mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar kan kujerar mulkinsa. Amma Tebris ta nuna cewa za ta yaƙi ƙasar Najeriya ma in ba ta cire hannunta daga cikin wannan lamari ba. Tun daga nan dai hukumar ECOWAS ɗin ba ta ƙara tsoma bakinta a cikin wannan lamari ba. Kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Haka zalika mai saurare, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Yanzu rahoton zai ɗora. Ƙasar Nijar an shiga matsanancin rashin wutar lantarki wanda ya jawo taɓarɓarewar kasuwanci a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ta kawo cewa ƙasashe da dama suna janye hannun jarinsu daga ƙasar ta Nijar, wanda ma'aikatu da dama suna kullewa saboda rashin wutar lantarkin da take damun ƙasar ta Nijar. Tun bayan dai juyin mulkin dai da sojojin ƙasar dai suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ƙasar Najeriya ce take kai wa ƙasar ta Nijar wutar lantarki. Amma kuma ƙasar Najeriya ta yanke duk alaƙoƙinta da suke jamhuriyar ƙasar ta Nijar da kuma yanke wutar lantarkin da take kai wa ƙasar ta Nijar, da ɗaukan alƙawarin kan cewa sai sun musguna wa ƙasar ta Nijar kan wannan magana ta juyin mulki idan ba su dawo da tsohon shugaban ƙasar ba. To a yanzu dai shugaban ƙasar Mali ya ɗauki ƙudurin cewa zai jawo wutar lantarki tun daga ƙasar Mali zuwa ƙasar ta Nijar. Kai dai mai saurare, ka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin kawo ma duk inda labarai suke.